يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo masu yawa da jinjina zuwa ga ainihin maɗaukakin sarki wadda ya halicci bayinsa ba tare da ya nemi wani abu mai nauyi a wajensu ba face su bautata masa shi kaɗai. Muna ƙara miƙa ainihin yabo da jinjina zuwa ga manzon tsira, fiyayyen halitta ko halittu baki ɗaya, wanda a sanadiyansa ne muka samu kanmu a wannan tafarki. Muna kuma fata Allah ya kashe mu a wannan tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma miƙa ainihin godiya da ainihin yabo ba tare da ainihin wuce iyaka ba zuwa ga manyan malumanmu, musamman shi Sheikh ko Ustaz Musa Albani, wanda in ka ji laƙabin ma ka san mutum ne mai ƙoƙarin bibiyan sunna. Na san Malam Musa kusan kullum da na ga duk da ilimi ana samun taɗawurat, kuma haka ne ƙa'idan ilimi, kamar yadda Malam Jafar yake nunawa da yake warware fatawan alƙunuti da ake rerawa, da yake cewa daga cikin alamu na malami na research shine a dinga samun wasu wato abubuwan da ya ta mu'amalantar su a karatuttukansu na baya na samun canji. Ya nuna ƙwaƙwalwansa bata daskare a waje ɗaya ba, ɗaliban ba su. Dan tuna a wasu shekarun baya, kamar shekaru 9 ko 8 baya, lokacin da ke Malam Musa suna gabanmu, da muka zo za mu yi graduation a wanda ya shafi hoto. Duk sanda na ga hotonka a media nakan tuna da wannan. An yi daga, Malam Musa passport ma ya bayar a sa a cikin menin nashi. Malam Musa ya ƙi. Duk wanda yake da copy na wannan album ɗin, I was the then head boy lokacin a wannan graduation ceremony ɗin. Malam Musa wajen shi suna kawai aka sa. Duk malama sun zo da fatawa, Malam Musa ya ce na. To me yasa na kawo wannan fahimtar? Shine iya abin da ya fahimta na karatu kenan a wannan lokacin. To a matsayina na ɗaliban ilimi din da na gansa yana yin hotuna yanzu, sai kuma ban tuhumce shi ba. Ma'ana ya nuna akwai wasu fatoyi da ya sake karanta ya gamsu da su a yanzu da killa suka ba shi dama ya ci gaba da yin hotuna. Allah ya saka da alkhairi. Malam Shabu, kai ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma asalin wato Asadu Sunna na Kefi. Abin da yake sha'awaita na da Malam Aliyu shine ƙoƙarin rubutu. Har ga Allah ina son iya irin wannan abubuwan rubutu, in ba da lokaci ina rubutu, ana rudud ma ainihin shirkiyat da ainihin wato bid'at. Allah ya saka da alkhairi Malam Aliyu, Allah kuma ya sa ana yi ne domin Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, wannan hadisi ma'rufun ladal kull, akan bayani da Malam Musa a ƙarshe-ƙarshe wanda yana cikin karatu yake cewa daga cikin manufa da yake sa su assasa ainihin wannan karatuttuka don a haɓako, a farfaɗo, su zamanto kamar suna tajdidi, ana yin revolution na ɗabi'anmu mu wato ma'abota ilimi ko ɗaliban ilimi. Sau da yawa ba iya Keffin nan ba, amma kai za ka yi iya ƙoƙarinka ne, za a ga mutum gashi da alaman sunna, gashi da alaman ƙur'ani, amma in ka dubi ɗabi'unsa ko ka mu'amalance shi za a ga ya yi haka. Ƙur'anin da sunnan sun yi haka. Kullum faɗan Malam Albani Zaria kenan. To shi yasa ba mu manta ba, ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba Hisham ko Sa'ad bin Hisham, yake tambayan Nana Aisha, wanda kowa ya sani, ta ba shi labari yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, waye manzon Allah, ya ɗabi'unsa. Sai take cewa alasta taqra'ul Qur'an, baka karanta alqur'ani ne? Tana mamaki, sai take ce mishi ai kana khulquhu alqur'an. In kana son ka san wane ne definition na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye shi a gidansa, waye shi a masallaci, waye shi tsakaninsa da kafirai, waye shi a halin kasuwanci, waye shi a halin tafiya, waye shi a lokacin Ramadan, a wajen Ramadan, to ka je ka binciki Alkur'ani. To Allah ya sa mu yi riko da Alkur'ani, ya zamanto sunna A suna da aiki. Ba mu zamanto kamar yadda musulmai awam gaba ɗaya, musulmi suna riga, amma ɗabi'an mu babu musulunci. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kamar yadda Malam Aliyu ya yi wani tambihi kwanaki, ya rubuta irin hotuna da muke yi, duk da malaman da ma suka halasta hotunan sun sa wasu ainihin wato shurut da ainihin wato tabaibayi da aka sassa, wanda dole ba zai zamanto mun sake shi kara zube ba. Irin me da sunan shi, za a yi walima, a yi hotuna da 'yan mata da maza ko aure da sauransu. Duk wayannan ya kamata muna kiyaye su, saboda ya zamanto ana gane cewa bambancin mu kenan da wanda ba sa irin tafiya irin namu. Shi yasa Allah ya hurga mana tambaya, yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina, ma'ana a wajen ɗabi'a ne, wajen aiki. To abin da za mu iya faɗa kenan saboda yanayin lokaci. Muna amfani da wannan dama, Malam Bukhari, ni ma ko da na zo nan gaskiya tunanin shi ya zo min. Allah ya masa rahama, Allah ya kai mizani. Mu ba ma tare da ku jismiyan, amma ruhiyan muna ƙoƙari, muna bibiya daga nisan waje, muna bi ta ainihin air, an gane ko, insha Allah ta'ala. Kuma gwargwadon sharing ma yanda ya kamata muna yi in Allah ya ba mu lokaci. Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.